أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 22 ga watan 5 miladiya 2025. Muka haɗu a masallacin Amirul Muminina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, wanda yake a nan garin Konni a Proje Ƙaura, Jamhuriyar Nijar, wanda muna tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane rana daidai irin wannan lokaci bayan mun ƙare du'a'ul kumaili. Kamar yadda aka saba koyaushe mukan ɗauki sa'a tare da Alƙur'ani mai girma, wanda shi wannan Alƙur'ani shine mu'jiza da wamamma wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Littafi ne wanda abubuwan al'ajabinsa ba sa karewa. Littafi ne wanda yake tamkan damana ga zukata. Littafi ne da wanda ya sa shi gaba zai zama mai jagora zuwa aljanna, wanda ya bashi a baya zai kora shi zuwa wuta. Yana iya zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, yana kuma iya zamowa hujja a kanka ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Bayan da muka ƙare tafsiri na Suratul Anbiya, yau za mu tashi farkon Suratul Hajji, wadda muka ce ta zo daidai da rananta ko lokacinta. Ya Allah, Shehu, kai ka ba mu shawaran ga a kunna injin. Shawaran Abdulrashid ne, shi ya ce ga a kunna. A ku jira mu gani ko? To Allah ya sa. Ok, dama akwai wutar ɗan ƙiftawa ne ta yi. Ok, da kyau. Na'am. Za mu tashi a Suratul Hajji insha Allah, wadda muka ce ta zo a kan lokacinta, kuma in Allah ya muna jinkirin kwana muka zo a dab da wa'innan ayoyi, za mu fassale bayanin falsafan aikin haji in Allah ya yarda. Ita wannan sura, ya jama'a, sura ce da take da garwaya tsakanin Makiya da Madaniya. Akwai maluman da suke cewa Makiya ce, wasu ka ce a Madaniya ce, amma halayen da suran ta ƙunsa suna nuna Madaniya ce. Wannan bai hana akwai waɗansu ayoyi waɗanda suke Makiya ba. A gurguje, sura ce wadda ke da garwayayyun ayoyi. Akwai ayoyin da suke madaniya, akwai wanda suke makiya a cikinta, amma a bisa garin jayarwa suran madaniya ce.
Wannan suran ta ƙunshi maudu'i na bayanin alƙiyama da dalilai na hankali da kuma gargaɗi ga waɗanda suke marabkana daga ranar alƙiyama. Wannan sura tana bayani akan ayoyi na jihadin kafirai da mushrikai, an ga da jayo kulawan mutane domin su lura da girman Allah subhanahu wata'ala. Wani ɓangare na wannan sura za ta yi bayani ga al'ummomin da suka gabace mu, waɗanda suka yi ma Allah ba daidai ba, a Allah ya darkake su. To wannan sura za ta yi bayani game da irin waɗannan mutanen, kamar irin mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa. Za ta yi magana ga mutanen Annabi Ibrahim da Lutu da mutanen Annabi Shu'aibu da mutanen Annabi Musa alaihi salam. Wannan ayan za ta taɓo muna mas'alan haji da tarihin haji tun a zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan kuma za ta yi magana akan gwagwarmaya da azzalimai, da yadda suke, da yadda an ka yi gumu a wajen iyadda ko ida saƙon addinin musulunci. Tana da wani ɓangare na nasihohi na sha'anin rayuwa. Sannan kuma suran za ta ƙarfafi mutane akan sallah da zakka da umarni da aiki na gari da hani daga mummuna. Wayannan duka suna daga cikin abin da wannan sura za ta karantar da mu. Akwai hadisin da ya zo abin da ya shafi fadalan ita wannan sura. Hadisi ya zo daga manzala sallallahu alaihi wa alihi yana cewa man qara'a suratul hajji, duk wanda ya karanci suratul hajji, utiya min al-ajri ka hajjati hada, za a bashi lada kamar hajjin da ya hajjanta. In ka bi haji kai haji, to za a baka lada kamar irin haji in ka yi haji ne. Wa umratan ita maraha, za a baka lada kamar umran da ka je kai, bi adadin man hajja wa tamara, kuma za a baka shi da adadin duk wanda ya haje umra fi ma mada, ga duk zamanin da ya shuɗe, wa ma baƙi da abin da ya saura za a baka. Wannan fadala ce ga wanda yake so ya samu lada ta ayyukan haji, to ya ci gaba da karanta ita wannan sura ɗin. Mun ji wannan ko? To, wannan sura tana da ayoyi 78. An gane? Ayoyin 78 ne. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azimun. Suran ta soma da kiran mutane ga magarin mutane, ba ke babbo ba, dukkanin mutane take magana. Allah yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in taqu rabbakum, ku ji tsoron mai renonku. Ya ku mutane, ku ji tsoron mai renonku, shine Allah subhanahu wata'ala. Inna zalzalata sa'ati, lalle girgizan alƙiyama, shay'un azimun, wani abu ne mai girma. Idan alƙiyama ta tsayo jama'a, Allah zai girgiza ƙasa girgizawa. To wannan girgizawan al'amari ne mai girma. Idan baka taba mushahada na girgizan ƙasa ba, amma kana muna ganin yadda firgici ke ruhe mutane a yankunan da ake girgizan ƙasa. Mun gani? To irin wannan firgicin da muke gani wani kaɗan ne daga wanda Allah zai yi a tsananin girmansa da nauyinsa wanda Allah zai yi a lokacin tashin duniya. To shine Allah yake kiran mutane gaba ɗaya. Na farko Allah ya kira su yake cewa taqu rabbakum, ku ji tsoron mai renonku, ku kiyaye, ku tsarci Allahnku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azimun, lalle girgizan alƙiyama wani al'amari ne mai girma.
Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Allah yake ba mu labarin tsanani na wannan ini. Allah ya ce yauma, ini ne tarawnaha da zaka ga wannan ini, saboda musibansa da tsananinsa, tazahalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wata mai shayarwa za ta shagalta daga abin da take shayarwa. Akwai alaƙa ƙwaƙwara tsakanin uwa da ɗa, ko tsakanin uwa da abin da ta haifa, akwai alaƙa ƙwaƙwara. To saboda girman wannan inin da firgicinsa, ita wannan ranan tazahalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wata mai shayarwa za ta shagalta daga abin da shayar, za ta manta da tana da wani ɗa ko wasu ɗiya, ko ni mai shayarwa ce goyo nake da shi, za ta ɓarar da shi ta yadda kanta ne. Muna so mu gane ko musiba da girman sha'anin ko abin da zai sa uwa ta yarbe mai ɗanta. Wata da'u kullu zati hamlin hamlaha, a wannan ini duk ma'abuciyan ciki saboda firgici da tsoro naƙuda za ta zo mata, ranar za ta haifa cikinta. Babu cikin da zai tsallake wannan rana in aka yi wannan girgizan, saboda musiban firgici da tsoro, duk wata ma'abuciyan ciki Allah ce za ta haifa cikinta. Wataran nasa sukara, za ka dinga ga mutane suna maye. Idan mutum ya sha kayan maye yana tangaɗi ko? To haka za ka ga mutane suna maye saboda tsananin firgici. Amma wa Allah ce wa mahum bi sukara, ba kayan maye suka sha ba, ba giya suka sha ba, suka yi marisa. Tsananin tsoro da firgici zai saka mutane a cikin maye. An gane? Wa mahum bi sukara, a'a ba wai sun sha abin maye ba ne ya saka su wannan maye, walakin na azaban lahi shadid, sai dai azaban Allah ce mai tsanani a wannan rana, ta yi yawa. Haka za ka ga mutane na mashalo suna cangadi, an fita hayaci saboda girman mai ita wannan rana ɗin da firgici da tsoron wannan rana. Shine Allah yake kiran dukkanin halittun dukkanin mutanen duniya, yake cewa su ji tsoron mai renonsu, saboda girman ita wannan girgiza ɗin, sha'aninta ba ɗan ƙarami ba ne ya jama'a. Masu tafsiri sun naƙalo daga manzala sallallahu wa alihi cewa ita wannan aya ta sauka ne da dare a lokacin da manzala sallallahu wa alihi yake kan hanya na zuwa wajen yaƙi da Bani Mustaliq, waɗanda su wahum hayyu min al-khazza'a, wata jama'a ce daga ƙabilar khazza'atu. Wannasu yasirun, mutane na cikin tafiya. Fanada Rasulullah, sai manzala sallallahu wa alihi yayi kira. Fa hasul matiya, aka durƙusar da abin hawa, hatta kanu haulahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har sai da duk sahabbai suka zagaye manzon Allah. Fa qara'aha alaihim, ya karanta wannan suran akan su, ya karanta wannan ayan akan su. Falam yura, ba a ga akasara bakiyan min tilkan laila, ba a ga wata rana da aka yawaita kuka ba irin wannan dare. Aka kwana ana kuka. Da suka ji wannan saƙon, Allah yana kiran mutane yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, Ya ku mutane, ku ji tsoron mai renonku. Inna zalzalata sa'a la shay'un azim. Lalle girgizan alƙiyama wani al'amari ne mai girma. Da yadda Allah ya labarta haɗarinsa da firgicinsa, aka kwana suna kuka. Falamma asbahu lam yaghattu sirja, da aka wayi gari ba a sauke sirdi ba, an dawabi, daga dabbobi. Walam yadribul hiyama, ba a buga hemomi ba domin a zamna, ga a carko carko. Wannasu baina bakin hazinin aw jalisun yatafakkar. Mutane suka rabu gida biyu, daga wanda azzaune yana kuka, an ga daga wanda yake yana mai kuka sai wanda azzaune yana tunani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, atadaruna ayya yawmin zaka? Kun san kowane ini ne wannan ini? Suka ce Allah da manzansa ne suka sani. Ya ce, zaka yawmu yadkhulun nas min kulli alfi tis'amiya wa tis'a wa tis'ina ila Allah. Kun san mahadarin inin? Ya ce ini ne wanda a cikin dukkanin mutum 999 za su je wuta. Ƙwara nawa zai je aljanna? Ƙwara ɗaya dai. Wa wahidun ila aljanna, ƙwara ɗaya zai tafi aljanna. Fakabbaru zalika, suka girmama wannan, fakabbara zalika alal muslimina, wannan ya girma akan musulmi. Wa bakau bi shidda, suka ƙara fashewa da kuka. Wa qalu, suka ce, faman yanju ya Rasulallah, in ko haka ne to wa zai tsira ya manzan Allah, wa zai tsira? Fa ajabahum bi anna al muznibina allazina yashkaluna al aksariyya. Annabi rahama ya amsa musu da cewa musulmin da suke su ne mafi yawa a masu zunubi, wa'anda an mafi yawa, hum ghairukum, ba ku ba ne. Summa qala inni la arju an takunu rubu ahli janna. Yace ina ƙauna ga Allah ku zamo ku ne kaso 1/4 na duk masu shiga aljanna. Fa kabbaru, suka yi kabbara. Sannan manzo Allah ya koma ya ce ina ƙauna ku zamo ku ne 1/3 na mutanen aljanna. Suka yi kabbara. Sannan manzo Allah ce ina ƙauna ku zamo 2/3 na 'yan aljanna. Suka yi kabbara. Sannan manzo Allah sai ke cewa waɗanda za su shiga aljanna sahu 120 ne, amma sahu 80 al'umma na ne. An gane? Sahu 120 ne ce, amma sahu 80 al'umma na ne. Kenan sahu 40 na sauran jama'an duniya za su shiga aljanna, sahu 80 na wani al'umma ne. Saboda me? Saboda me? Na ɗai, alfarman da Allah yi wa manzo Allah sallallahu wa alaihi. Na biyu ita ce al'umma mai dogon zamani, wadda take da yawa da zamanin da yake ya miƙo. An fahimta? Ta saboda a cikin sahu 120 na yan aljanna, sahu 80 manzo Allah sallallahu alaihi cewa na al'umma na ne. Mun ji wannan ba? Wannan ya naƙalo wannan riwayan daga Majma'ul Bayan da tafsirin Nuru Sakalai da tafsir da wasu tafasir daban, duk sun zo da wannan. Bayan da Allah subhanahu wata'ala ya kira mutane ya tsoratar da mu girman sha'anin alƙiyama da haɗarin tsayuwan ranan, an gane, da firgicin da yake a ciki, sai Allah yake cewa wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Daga cikin mutane man yujadilu akwai wanda yake jayayya Allah, yana so yana rigima bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid, Yana biye dukkanin shaitan mai keta iyaka, marid, mai taurin kai. A yau me yayi yawan masu jayayya ba da ilimi ba? Wa ma aksarahum ya jama'a, me yayi yawan su waɗanda ke jayayya ba da ilimi ba? Ka iske mutum saninsa bai wuce cokali ba, ko a kasa ya jiya ya riƙe, ya je ya buɗe babin muhawara saboda an ba shi hujja ta ya riƙe. A gane? Ya ƙaryata duk wani ƙa'idodi na ilimi, duk abin da za ka gaya mai ya fannada shi. Kuma babu abu mai wahala jama'a irin jayayya da jahili. Akwai magana da ake dangana wa Imam Ali, yake cewa ana mahama jadaltu aliman galabtahu wa iza jadaltu jahilan galabani. Yace duk sanda na jayayya da malami na karin jaye malami. Yace amma in na yi jayayya da jahili shi karin jayayya bai yadda. Ina ba bai je ni duk ka'idan ilimin da za kawo wa sakan ɗaya zai ce ƙarya ne. Ko me dubaran ka kuma? Amma wanda an malami, in ka faɗa mai ilimi ya san ilimi, in ka faɗa mai hujja ya san hujja, ko zai yi gaddama da taurin kai ya san cewa yana musun gaskiya ne. Amma hudura ɗin jahili ba, shi bai jin cewa abin da yake yi ba daidai ba ne, shi yana ɗaukan cewa shi ke kan daidai. Bal ma duk wanga ayoyin da ka kawo da dalilan ka duk ayoyi na zafe mishi. An bayyana ba. Kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila azabi sa'ir. Kutiba alaihi, Allah ya rubuta akan shaidan, annahu lalle shi shaidan, man tawallahu, ko jibinci sha'anin, ya jibinta sha'anin shaidan, ma'ana ya ɗauke shi jagoransa, fa annahu yudilluhu, shi shaidan ya jibinci Allah ne shaidan, wannan haka ke tabbace to zai fitar da kai, wa yahdihi ila azabi sa'ir, kuma aikin shaidan ne ya shiryan da mai biyansa zuwa ga azaba mai ruruwa. Dukkanin mabiya shaidan ya jama'a, ranar kiyama makomansu ina ne? Wuta ne. Don haka ne ran kiyama zai yi huɗuba wa 'yan wuta gaba ɗaya, za a tara mai su, ya hau mimbarin wuta ya huɗuba. Wannan ya ce huɗuba mafi baƙin ciki daban takaici daban haushi. Yana cewa ni ba zan ƙwace ku ba, ku ba za ku iya kwata kanku ba. Bayan abin da ya faru ya faru, ya ce fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ya ce ku zargi kawukan. Kira na yi kuka ansa. Da haka wannan azaban da kuke ciki, ni ba na iya kwatan kaina, ko ba ku iya kwatan kawukan. Dubara ta ƙwace ma kowa a wannan rana. Babu abin da yake cikin waɗannan da ke ƙarshen wannan mimbari illa azaba da baƙin ciki da bacin rai da takaici da dana sani. Domin daga abin da ke ƙara haushi a azaban aljanna akwai me yake suna, ana kalla kana ganin yan aljanna aljanna, sai ka ce wancan ba wani ba ne, ce ya kai ya kai ba, ya yi dama ka yi hagu, ya karɓi shiriya duniya kaki. Haka ƴan aljanna za su dinga ganin ƴan wuta da azaban da suke yi, sai su dinga gode ma Allah, su ce ku ji wani can, ce wallahi ba dan da Allah a gaje ne ba da ni ma ina wurin, ya yi mahawala halakar da ni. Haka za a dinga yi ranar kiyama ya jama'a. An gane? Haka za a dinga yi. Saboda rana ce wadda take da haɗari, tana da baƙin ciki da ɓacin rai. Sai kira Allah a wasu sunan da Allah kira da yawmut taghabun, ranar cewa wadda zaka ji ce amma an ƙware ka, an ƙware ka. An gane taghabun? Kan ka je ka sayo abin jika akan jika 5. Akwai take ji ko babu? To haka take.
Bayan da Allah subhanahu wata'ala ya muna wancan wa'azi tare da tsoratarwa daga bin hanyar shaiɗan, tare da tsoratarwa daga kar ka zama mai jayayya a cikin sha'anin addinin Allah ba da ilimi ba. Wayannan hanyoyi ne masu batarwa, sukan kai ka ka bata, ka kai sukan kai ka ga halaka. To sai Allah ya sake kira. Wannan kira Allah yana magana da hankulan mutane ga duk wanda ke inkarin in an mutu za a tashi. Allah subhanahu wataala anan ya jero bayanin halin da ake bi ko ɗan adam yake bi ya zama halitta. Wannan yana daga abin da ya bambanta Alƙur'ani da sauran littafai. Ba ka samun irin wannan labarin a cikin tsohon alƙawali ko a Bible, ba ka samun shi. Amma kuma Alƙur'ani ya faɗe shi tun sama ga shekara 1400, kuma ilimi ya zo yanzu ya yi ya tabbatar da shi. Ina ba za mai je ne. Allah ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'as ko min al-ba'asi fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha. An gane? Linuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma summa nukhrijukum tifla summa litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lam min ba'di ilmi shay'a wa tara al-arda hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ma ihtazzat wa rabbat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Allah ya kirayi mutanen duniya gaba ɗaya ya ce in kuntum fi raibin min al-ba'si, in kun zamo a cikin kokwanto da shakka min al-ba'si daga tashin kiyama, ma'ana in kuna kokwanton in an ka mutu ba a tashi. To yanzu Allah zai magana da mai hankula. Fa inna khalaqnakum min turabin, farko dai mu muka halice ku inji Allah daga turbaya. Asalin halittan da Allah zai halitta Abul Bashar da mi aka yi shi? Da laka, da yumbu. Haka aka halicci Hawwa'u matansa da yumbu, ba da awazan shi ba. Mu aje wannan. An gane ko? Kenan farkon halitta da Allah zai halitta da me yayi halittar nan? Da laka. Summa sannan bayan halitta asali mun soma ta da me? Da yumbu. Sai da summa min nutfatin, sannan muka maida halittar nan daga digon mani. An ga? Summa min alaqatin, sannan muka maida wannan digon mani ya koma alaqa, ma'ana gudan jini. Summa min mudghatin, sannan muka maida wannan gudan jinin ya koma tsoka, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin, wadda muka cika halittanta da wadda ba mu cika halittanta ba a bisa son mu daga ganin daman mu. An gane ko ba gane ba? Ba ku gane ba? Kowane digon maniyin da ya sauka mahaifan mace yana zama waɗa ne? Wani yake zama, wani fa baya zama. Shine Allah ya ce mukhallaqatin, an ga? Mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, wanda yake abin halitta an kaddara wannan zai zama wa halitta da wanda bai zama wa halitta. Wasu suka ce a mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, ma'ana da wanda halitta shi ta cika an ka hada mai gabubuwa da wanda za a yi ɓarinsa, kowane su yana yi. Mun ji wannan? Allah ce mun muku wannan ne ba linubayyana lakum, dan mu bayyana muku cewa mu masu iko ne na in an mutu muna iya tayarwa. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u, kuma muna tabbatarwa ya tsaya a cikin ma'aifa abinda muka so. Wannan ƙwayan mai da suna ƙwan halitta bawaida ɗin wanda miliyoyi ne zai tafi, to amma kuma sai a samu ƙwara ɗaya tak wanda Allah ya dai zama halitta. An fahimta? Idan muka tabbatar da shi a mahaifa abinda muka so, ila ajalin musamma, zuwa wani ajali abin ambato, wata 9, ko abin da ya rage ga haka, ko abin da ya ƙara ga haka, ko daidai da haka, yadda Allah ya ga dama. Bayan kun bi wayannan ɗauri matakai, sun sannan nukhrijukum tifla, mu fitar da ku kuna jinjiri, kuna jarirai. Na muku maganan hikiman Allah na haifa yaro ya zama a matsayin jinjiri, ko ban yi muku ba? Ba mun yi magana, mun yi magana ba, mun yi zance a kai, wanda mun kawo dalilai da illolin da ke da kwai inda za a haifa yaro da wayonsa. An gane? Mudibasar da aka haife shi bai gani. Me yasa? Iya rayuwarsa gaba ɗaya yana cikin wani duhu ne. Inda zai zo fau ya ga haske, zai haifa mai matsala, zai haifar mai da matsala. Kamar yanzu ne sai ka je ka shiga ɗaki ka rufe. A gane? Yalla tun jiya har shafin rana yayi fau sai ka fito da rana, ya kake gani? To a hikiman Allah haka Allah subhanahu wataala yake me? Haka Allah subhanahu wataala a hikimansa haka Allah subhanahu wataala ya sa yaro a haife sa baya gani, yana ji kuma bai san komai ba. Allah ce la ta'lamuna shay'a, ba ku san komai ba. Sannan inda zaka zo da wayonka har yau akwai wata rigima, ita ce ta me? Firgici. Kamar yanzu misali ka samu wani mutum wanda tun aifuwan shi garin su gari ne wanda yalla bai wuce bukka 10 ba na an ka haifai. Kun ga bai je ne ya girma a nan, duk bai taɓa ganin keke ba, wannan basukur bai taɓa gani ba. Duk abin da ya sani ana hawa duniya jaki da doki da raƙumi, ya ga ana hawan maraƙin a gona. Sai ka dunkule shi gaba ɗaya ka kai shi cana, kasa kai saman titi, da Allah bi zai haukace, zai bai haukace, zai haukace, kallo wala gudu zai. Haba jama'a, ya ga jirgin ƙasa a guje nan, ga metro, ga mota, bai tsayawa, ai gigice zai. To amma hikiman Allah, haka Allah yake, aka haife ka baka san komai ba, komai sannu sannu kake ta sabo da abubuwa, kake ta ganin su kaɗan kaɗan, har kwakwalwan ya saba, shikenan. To sai Allah ce summa nukhrijukum tifla, sannan mu fitar da ku kuna jinjiri, an ga litabalaghu ashuddakum, dan ku kai matukan ƙarfin ku. Na'am, summa litabalaghu ashuddakum, sannan dan ku kai matukan ƙarfin ku bayan haifuwanku. Allah ya bar mutum daga rauni tun bai iya zama ba, ya iya zama, bayan iya zama ya fara rarrafe, daga halin rarrafe ya fara tafiya, bai iya magana ba, yana magana ana dariya ne, har ya koma gwanin zance. Haka za ka bi wannan ɗauri har ka zama ƙato mai da mutsa, wanda duk abin da ya buwaye ka yayi muni.
Haka Allah ya shirya halittar ɗan adam. An ga? To wa minkum man yutawaffa, daga cikin ku akwai wanda zai cika kamin ya kai matukan ƙarfinsa. Wani a haifo shi ba rai, wani bayan an haifo shi kwana ɗaya, wani kwana biyu, zuwa wani ya shekara ɗaya, wani ya shekara biyu, wani shekara 10 duniya, wani shekara 20 duniya. Haka za a dinga yi ne. Allah ce wa minkum man yutawaffa, daga cikin ku akwai wanda za su cika. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, daga cikin ku akwai za mu tsawaita ma rayuwa har su koma zuwa ga makaskanciyar rayuwa. A lokacin da mutum ya taso yana yaro, in yayi magana me ake yi? Saboda me? Ƙurciya. Kuma zai iya komi dan ƙurciya, sai yayi hankali sai ya natsu. To in ya tsuho kuma sai ya birkice. To wannan lokacin kuma gwanda ƙaramin yaro da shi. To shine arzalul umri. Yadda yaro yake iya bawali daga kwance zai koma yana bawali shi da kwance. Yadda yaro yake iya yin kashi da kwance haka zai koma yana kashi da kwance. Yadda zancen yaro bai sauraruwa haka shi ma zance ne bai sauraruwa. Duk da wanda mai kasa wani da wani sa mutum ba mai ba ne. Gani. To sai likita ya min ilimi bayan ya san abubuwa ba rayuwarsa, to sai kwakwalwanta kuma ta goge har ya zama cewa likai la ya'lama, dan kada ya yana da wani sani min ba'd ilimin shay'an, ya zama bayan ilimi, ya zama bayan da yana da ilimi ya koma bai san komai ba. Duk abin da ya iya ya koma bai iya shi ba. Mala ko wanda hadda da zai ci abinci wala sai an koma gwada mai. Kwakwalwan gaba ɗaya saki take, komi sai ya manta. In ya haɗu da kai yanzu ko ka gaisa, ah, ko mace, ah, wane yanzu an ka taho, kuma yanzu ka tafi da nan ma ba ta riƙewa. Eh, ya manta. A gane? Ko yanzu ga ka zo ka kawo mai kunu, ka je ka dace kai kwana nawa ban gane ka ba, kuma yanzu ka aje mai kunu. An bayyanta? Duk wannan me Allah yake mana Adam? Wa'azi Allah yake mana Adam. Allah yana gwada mana dan Adam ba komai ba ne. Dai irin wannan tashan idan ka zo ta ishe ka azaba a duniya. Hasil irin wannan rayuwa ta yau. Da ƙarhin ka ma ɗanka yana maka tsawa. Bale ka kai irin wannan gaya ɗin da kake buƙatan agaji kai. Da yawa wasu ba su ci jarabawa ba ga iyayensu in suka kai irin wannan wurin, da yawa wasu ba su jarabawa ba, sun yi fashal, wasu an ba su walakance, ba su samu yadda suka kula da su ba. Shi ya kula da kai ko ta kula da kai sanda kai baka iya wanke maka ka kashi da bawalinka, amma sanda ita kai wannan marhalar kai sai ka gaza, ko sanda ya kai wannan marhalar kai sai ka gaza, sai ka gaza mishi, ya zama maka lalura kawai, ya hana ka zuwa shago gaba ɗaya, ya takura ma rayuwanka, ba ka iya bacci kullum, kai ma kai hana mai bacci a baya. Jama'a muna fahimta? Haka Allah yake faɗi wa ɗan adam irin rayuwa wanda ya ratso da kuma wanda ke mai wannan ba da Allah ba akan rayuwa a cikin wannan aya da Allah ya mana mai iya kashewa ne ya rayar. Sai Allah ya ƙara wani misali ya ce la'adda amida ba ko ɗai ga ta babu ko ne tsiri fa idza anzalna alayhi al-ma'a, amma in muka sauka ruwa akan ta rabat, sai ta bunƙasa wa Dukkan nau'in tsiri ƙwara biyu mai gwanin kyawa, mai kyawu. Izan yadda Allah ya halicci ɗan adam, asalin halittar ɗan adam da ya fara daga ƙasa, ya mai shi mani, daga ɗin mani ya koma mani, daga jini ya koma tsoka, daga tsoka a wani aya da Allah ke magana a haɗa ta a da shi ƙasi, aka rufa ya da shi da nama mabaita, sannan a haife ka kana yaro ka samu mai bashi ne kana da ka zo ko ka zo da ko addini ba ko zobe ba ka zo da shi duniya ba, duk abin da za ka yi mallaka nan za ka mallake shi, haka kuma in za ka tafi nan za ka bashi. An gane? Kun yi tsarin Allah yadda ka zo da komai ba, a nan za ka sa komai, kuma a nan za ka bar komai, ya rage wajenka. Ya za ka yi mu'amala da abin da ka samu a rayuwanka? To bayan da ya ba mu wanga misali kuma sai ya ce mana mu kalli ƙasa. Kana ganin ƙasa tana a mace, amma ruwa na sauka, za ta ɗauki diri, take ga tana tsagewa, tsiri yana me yana ɓuɓɓugowa a cikinta, ta fitar da dukkanin zauj, ma'ana shuka mai kama da juna ƙwara bibbiyu, bahij mai kyau. Mu dawo mu ga me yasa Allah ya yi wannan misali. Ya mutane in kun za ku kwanto min al-ba'as, in kuna kokon in mutu ko maƙeri ko maƙeri da mota sai ta faɗi, aka daddaka ƙarfen, sai ta ce wa maƙerin nan bai iya mai da motar nan. Da gaske ne? Da akwai motar? Eh? Babu ta. Wa ya ƙera ta? To bayan kuma ta ƙone ko ta faɗi an kace ta, ta zama hurdat, ta zama kayan nauyi, tana tule, sai ka ce ma maƙerin da ya ƙera wannan mota ba zai iya komai da wannan mota ba. Da gaske ne? To haka ne ka iske Allah ba ɗan adam gaba ɗaya. Ya fara ƙirƙiran baban ɗan adam da yumɓu, ya halicci mamarsa ta farko da yumɓu, sannan ya mai da halittarsa daga ɗigon mani iya rauni, sannan ya mai da wannan ɗigon maniyin jini, ya mai da wannan jinin tsoka, ya mai da tsokan ƙashi, ya rufa yadda ƙashin da tsoka, da duk ɗaurin da aka yi aka haifi ɗan adam, sai ya mutu ka ce Allah bai iya tada shi. Yanzu mun gane? Me ma Allah gaddaman in an ta in mutu ba a tashi, yana dalili kuwa? Yana aiki da hankali? Bai aiki da hankalinsa. Domin in yana aiki da hankalinsa, wanda ya ƙage halitta sanda babu ta, menene fi wahala? Sa tayan da abinda dama akwai shi, an gane? Ya lalace, gyaran shi adda wahala, ko saman da shi babu shi. Wannan shi yake hankali. Injiniyan da ya yi agogo, sai ka ce in agogon ya ɓace bai iya gyara shi. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ba shi ya saman da shi. To ya za a yi bayan ya bar aiki ka ce bai iya tara shi koma aiki? Rigiman fa kenan da suke yi da wa da Allah. Shine Allah ya ba su wannan misali. Sannan in mutuwa ne, Allah ko kalli ƙasa manan, mutuwa take yi, amma ana saukar mata da ruwa za ta bunƙasa. An ga? Sai kaga ta fitar da tsiri. Kana duba wata rana sai kaga ko'ina yayi tsanwa shar, yayi kore, ga fulawa nau'i iri-iri da ƙasa ta fitar. Saboda mi?
Mai rayarwa ya rayar da ita, ya zuba mata mai ruwan da su rayuwa ne ga ƙasa. To dukkanin halittun da Allah ya halitta, Allah zai kashe su, kuma Allah zai tayar da su. An ga yadda da babu su ya samar da su, haka Allah zai koma tayar da su, su koma wani rayuwa da ake kira ƙiyama, wadda wannan rayuwa ita ba ta da iyaka. Mun gane dalilin da ya sa Allah ya kawo mana wannan jeri hanyoyi na halittar ɗan adam. Hankali zai koye cewa ba zai yi ba bayan ɗan adam ya mutu, tun da haka aka yi aka samar da shi. A ce wanda ya bi wa'annan hanyoyin ya samar da ɗan adam ta wannan hanya ba zai iya kuma rayar da ɗan adam ba. Hankali ba zai ɗauka ba. Hususan duk wani masanin duniya in ya kalli duniya ta ɗan adam ya san cewa ƙwararre ne ya yi shi, ya san wanda ya yi shi mai hikima ne, ya san wanda ya halicci ɗan adam ba jahili ba ne. Wallahi in ba Allah ba mai iya halitta ɗan adam. Saboda abubuwan al'ajabi da mamakin da ke tattare da mutum. Ya yi magana da nama, ya ji da ƙashi, ya dinga gani da kitse. Muna fahimta? Sannan daga wani abu da Allah ya ma ɗan adam, yanzu kowane mu da ya san me a memory. Ka san tun da aka haife ka kake ɗaukar bidiyo. Kun gane ko mu gane? Ita wannan bidiyon kuma tana nan, ƙwaƙwalwa na aje duk abin da ta ɗauka. Wannan ke gwada maka in ka taɓa zuwa wani gari, gobe in ka koma ka san ka zo shi. In ka haɗu da wane sai ta yi saving. In kun koma haɗewa ce, ah, ai na haɗu da kai wani rana kasuwan gari kaza. Ko ba gaba ne? Yanzu dan Allah inda a ce Allah ya bar ɗan adam in ka gamu da mutum yanzu shikenan an ƙare, in kun goma sai an koma sabon labari, daga ina kake? Ai akwai jidali. Shi ba kuma jidali. Mun lura da hikimomin da Allah ya maɗa da har ka kallon su kai. Kana haɗuwa da kanka san na san wane. Wannan baba ne, wannan inna ce, wannan wana ne, wannan ƙanina ne, wannan abokina ne. A wanga baƙo ne, ɗazu ni da gari ne tasha. Yau mun haɗu masallacin juma'a. Karo nawa? Biyu. Kuma ta ashe bayan shekara 10 in yanzu a kai ne shekara ta 2000 da kaza ka zo ran nan, eh. Shi ne, tana nan ta ace. Haka fa Allah ya adam. Sannan an ka haɗa mutanaƙidaini a cikin ɗan adam. An ka haɗa zafi da sanyi. Aka haɗa tsauri da laushi. Duk a cikin ɗan adam jama'a. Aka saman mai da wani ƙoto ta lakka. Ita ke gani ba. Sahi? Ijiya hoto kawai take ɗauka ta kai. Ita ke ji. Ita ke gane in an kai Hausa ka ce wagga Hausa ta. In an kai Fulfulde ka ce wannan Fulanci ne. In an kai Turanci kai tsaye ka gane Turanci ne. Kai inda a ce sai ka zo gida ka dibo, ai ku ji daɗi. Ko gane ko ku gane ba? Kai yanzu Bahaushe ne. Inda in an kai maka yaren da baka sani baka gane yaren ne. Baka san yaren ba sai ka tafi gida ka tambayi baba. Wani na ya ce min kaza menene ce a ai wannan zabarmanci yamma. Amma automatikiyan ana Hausa yanzu kana ji, ana juya harshe kai tsaye ka san an juya, kana ji ka sani, ba ka ji ka sani. Kuna gane hikimomin da Allah ya maɗa adam? Hanya guda tak harshe, ka yi haka zaƙi, ka yi haka lami, ka yi haka me zan cewa ɗaci, duk hanya ɗaya. Wannan Allah ya kai gwani.
An bayyana a kafa ɗaya wannan ƙanshi, wari, komi. Kuna bayyana jama'a? Haka Allah ya halicci ɗan adam, ya ba shi ƙwaƙwalwa, wata lakka ce. Duk rigiman nan tana wurin, duk rigiman nan jama'a tana wurin. Haka Allah ya shirya ɗan adam. Yanzu wanda ya yi irin wannan halitta jama'a, kake ce mishi ba gwani ba ne, kake cewa baya iyawa. Wanda ke cewa in an mutu ba a tashi yana cewa Allah mai bai ba ne. Allah ba gwani ba ne, Allah baya iyawa. Abin da kake nufi kenan. Amma Allah gwani ne, Allah me yake suna masani ne. Shine Allah yake cewa sanurihim ayatina, ko za mu gwada musu ayoyinmu me fil afaq, a cikin sasanni, wa fi anfusihim, za mu gwada musu ayoyinmu a cikin rayuwan kai dan adam kanka, hatta ya tabayyana lahum annahu haqq, har sai ya bayyana ga mutane Allah gaskiya ne. Dai mu barka da nazarin a kaka girma. Wa ya san wanda ya girma? Ka yanke kwamba a kafinka yau, kana tare da su, su fito baka sani ba. Ka yi aski, gashin nan ya fito saman kanka, baka sani ba. Ni jahilcinka kai da ka gaza gane wannan abin da kake tare da shi, ka ce ka iya kewayewa da ilimin Allah haka iya gane ga abin da ke yi ga da bai iya yi. Anya kama kanka adalci? An haife ka jinjiri kana gaddama, ka ba mu labari da ka girma. Sai yanzu tsaya yi mana labari a hankali ka girma. Eh, ba wanda ya sai fari. Ɓangarorin jikinka da ke karuwa, kana da baƙin gashi ya koma fari, ka san wanda an kai? Sai da ka dibi gilas kawai, mirror, ka gami ga farin gashi, gashin ka baki ya koma mai fari, baka san wanda an kai. To Allah da ya irin wannan gaba ɗaya, ka gajiyar da shi ka ce baya iyawa, ya ce zai tayar ka ce a baka iyawa. Mai cewa bai iya wannan fa shine wanga da aka fara halittarsa da digon mani, shine wanga da aka haifa bai san komai ba, shine wannan da aka haifa baya iya cin tuwo. Don tausayin Allah da iyawa Allah ya samar masa da nono ga masa, kuma bi daidai da yanayinsa. Idan ana sanyi ya yi ɗumi, in ana zafi ya yi sanyi. Haka ka samu rayuwa ko kuma mene ba nono uwa nake mana. In ana hunturu sai zafi ga yaro, dafa yake ji gare sai yana sha, yana da zafi kamar an gasa mai. Ita ma ba san wanda an kai ba, ba dubaran ta ba ne. In ana sanyi kare zai zo mai sanyi kare sai zo mashi da zafi. Duk wanda wannan aiki kace bai iyawa, da gaske kana da hankali? Shi salaki ta afala taqilun, ba ku hankali ne ku? Ya duk wanda ya wannan hikima a tattara ta dan adam, shine zaka jahiltar da shi, shi zaka gajiyar da shi, kace baya iya tadda wanda ya mutu bayan shi ya samar da shi babu shi ta wayannan hanyoyi din, ya ba shi irin wayannan hikimomi din wa'anda da ba shi ba, ba mai iya halittar ɗan adam. Dole wanda zai halicci ɗan adam ya zama gwani mai hikima, domin an ƙure gwaninta, an ƙure hikima a wajen halittar ɗan adam. An ƙure gwaninta malam. An bayyana an ka ba shi tunani.
Yanzu ka kalli duk ƙwarin da ka sani, dabbobin da ka sani duniya, tun da aka halicci tsuntsu, yanzu ka taɓa ganin tsuntsu yanzu ya fara gije da rodi, ya samo ƙarhe ya haɗa ya gije saboda ya quality? Ka taɓa gani? Bai iyawa. Amma dibi ɗan adam, daga bai san ɗaki ba ya fara bukka, har ya kai yanzu yana iya gina gida hawa 100 da wani abu. Kuma kullum yake yi ci gaba. Ya fara hawan jaki da doki, da ƙwaƙwalwan da Allah ya bashi ya tunani, ya fara sarrafa ƙarfe ya yi tafiya. Buƙatun shi suka wuce doron ƙasa, ya cire sama. Ya ƙalubarci duk wani tahaddin rayuwa. A da kai saƙo ya zan babban aiki, a yanzu nan ya fiɗo dubara da tunani da ƙwaƙwalwa, hanyar da zai iya magana na nesa ya ji shi. Bata isai ba, sai da ya koma ya jaye hijabi, kana gani na ina ganin ka. Amma ku kalli shekarun tsuntsu miliyan nawa, har yanzu tsuntsu bai iya ci gaba ba, ya iya gina gije da waya. Kun fahimta? Tun da ake tururuwa ta canza gina, duk zaka'i ɗin da aka ce tana da shi, ta iya canza tsarin gidanta? Ba ta iya. Amma ku kalli ɗan adam yadda Allah ya yi shi, kullum rusa'iya yakan gane je shi jahili ne, ci gaba yake kowace rana. Ba aka soma garmaho haki, kun san garmaho? Eh, a nura baka san garmaho ba. Da shi ne ƙurewar mi fasaha da ilimi, ba ba shi ba ne. Kasa ya zo ya ce jaba muje yau fa ina kaset, me yake magana? Wallahi sai ya zan tsohon yayi. Ku rubuta ku aje da kanku, sai kun yi dariyar memory yadda kuka yi dariyar kaset. Ce Allah akwai wahala ce, shirme da ake yi. Sai dan adam yana tafiya ga wa me badil din shi? A ba badil din shi a yanzu ko ba canjin shi, shi dai ake yi, sai dai ya bunƙasa. Duk shi ne, amma dai ai ya bunƙasa ne yanzu kasa yanzu ana amfani da shi. To ina nuhin za a bashi ma memory din za a ta gaba, har ta man za a je gaba. Shi ne ke nufi. Jama'a mun ji wannan. Sai Allah yake cewa zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Wannan fa abin da ka gani yadda Allah ya shirya halittar ɗan adam hali bayan hali, saboda Allah shine gaskiya. Wa annahu yuhyi al-mauta, Allah yayi wannan ne dan shine mai rayar da matattu. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah yayi wannan ne akan saboda shi akan komai mai iko ne, Allah baya gajiyawa. Duk wanda yayi wannan kamar gaddama ka ce wai a ai ba zai iya ba, ai ba zai iya ba, an bayyana to kana wawaita da kanka ne. Sai Allah ke cewa me? Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, lalle alƙiyama mai zuwa ce babu kokonto a ciki. Wa anna Allah lalle Allah yana kare ka. Wannan yana gwada mana duk wanda inkarin za a shi to bai yi hankali. In dai za ka yi aiki da hankalin da Allah ya ba, za ka yi inkarin wanda ya yi irin wannan tsari wai bayan an mutu bai iya tayarwa ba. Da irin hikimar da dan zakulo sama sama ta sama sama ta halitta ba zai cewa zai tayar to ya koyi kuma yana jayayya ne ne bi ghairi ilmi. An gane yana bin wa shaytanu murid. Duk wanda ya tsaya yana jayayya da annabawa da masu manzanninsa cewa in an mutu ana tashi akwai kiyama, yana gaddama, to yana jayayya na bi ghairi ilmi.
In dai akwai ilimi, to dole ka san akwai Allah, domin waɗannan ayyukan ba sa yiwuwa ga wanda ba qadirun ala kulli shay'in ba, sai wanda yake mai iko akan komi yake yin waɗannan abubuwa. Shine Allah ce wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, lalle alqiyama mai zuwa ce, babu kokonto a ciki. Wa anna Allah yab'asu man fil qubur, kuma lalle Allah yana tayar da kaga waɗanda suke cikin kaburra. Ina ganin kamar lokaci ya kawo ciki ko. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Salli ala Muhammad wa sai tambaya da akwai masu tambayoyi ko? Na'am. Ah, muna ji. Na'am.
Mutane suke cewa malamai suke cewa wanda ya yi kisan sai na Hussein
Aha. Imam Hussein alaihi salam, na'am.
Cewa za a bar hukuncin shi ne a wajen Allah. Shi ne nake tambaya ko akwai hadisai wanda suka manzo Allah ya nuna cewa shi wannan ga makoman nashi wanda kashe sai na Hussein shi ne sai na Ali shi ma.
Ɗaba'an daga cikin akwai riwayati ɗin da ran ƙiyama farkon wanda zai fara durƙusawa a gaban zatin Allah dan neman kisasi su ne ayi matula ta har salamu lahi alai. Farkon shari'an da za a fara yi ran kiyama shine shari'an Fatima Zahra da wanda kashe ɗanta Imam Hussein alaihi salam. Akwai riwayoyi da yawa wayanda suka zo ta wannan fuska. A in muka in ka haƙuri cikin wannan aya din, tafsiri din hazani khasmani iqtasama fi rabbihim. To a cikin wannan aya din akwai wannan zancen, zamu zo da riwayoyin da ke nuna cewa farkon waɗanda za su yi ma za a ma shari'a ran kiyama shine shari'an Banu Hashim da Banu Umayya. An gane zalincin da suka yi wa iyalan gidan manzo Allah shine farkon abin da za a buɗe na shari'a duniya gaba ɗaya a kotun Allah. Ana riwaya haka yake, amma makoman shi ai kowa ya san makoman shi wuta ne. Ana kashe jika dan manzo Allah ya shiga aljanna a sha wa kalla. Sai me kuma? Alas? To shikenan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.